Gidan Uncle, littafi na 20. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da da suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Gidan Uncle, littafi na 20, yayin da littafin inda ya gabata, littafi na 19, muka dakata daidai inda ya zame mata kuskure. Gani take yi da kamar hakan shine so, sai yanzu da hankalinta ya fara ratsa ta, ta fara bambance tsakanin aya da tsakuwa. Tabbas Hamid ba san ta yake ba, kawai ya ɗauke ta ne gurin biyan buƙatarsa ne. Bai yi mata ƙarya ba cikin abin da ya faɗa mata jiya. Sabuwar makaranta ta shigo, ta sake zama da shi a karo na biyu, kuma ta yadda kuma ta yi ganganci da ta ɗauki lamarinsa da kalamansa so har ta biye wa zantukan mutane da ba su ne za su zauna mata da shi ba. Ta sake yadda ta zama matar Hamid a karo na biyu. Lallai kan ta yi babban kuskure. A littafin da gabata auren muka dakata. To yanzu ko yaya abin zai kasance? Mu kasance a cikin littafin na 20 don jin yadda abin zai kasance. Ta sani yaudarar kanta ta yi da take tunanin Hamid zai canza ya zama kamar sauran maza. Ita kam ta shiga ukunta a rayuwarta. Wannan kowace irin masifa ce, ita kuma irin ta takaddarar kenan. Haka dai ta daure ta fita, ta sa rigarta, ta koma saman gado da niyyar kwanciya, amma yunwa take ji. Haka nan ta miƙe ta fita falo, sai da gaban ta ya faɗi da suka haɗa ido da shi. Ya ɗaga mata gira tare da cewa, "Ashe zaki iya miƙewa ko?" Kawar da kanta ta yi, ta zauna a gaban kayan abinci, ta haɗa ci, ta sha, ta miƙe za ta bar falon. Shurafa ta riƙo rigarta ta juyo kamar ta kwaɗa wa yarinyar mari, haka take ji, amma babu dama. Haka nan ta shige ɗakin, ta haye gadon, ta yi kwanciyarta. Bata farka ba sai azhar. Tana tashi sallah ta yi, ta sake kwanciya saboda jikinta duk ciwo yake ko ina. Uku ya shigo da ledoji a hannunsa niki-niki. Ya buɗe ɗakin ya shiga, ya ajiye a tsakiyar ɗakin, ya matsa gaban gadon, ya ɗora Shurafa a gadon. Ta kuwa haye jikin uwar tata, ta fara sukuwa tana dariya. Shi ma dariya ya ce, "Yauwa sweetie na, tashi, tashi, tashi wannan tare da wannan raguwar uwar take daga aiki ɗaya duk ta wani rabka wani ta wani zama wata kala. Idan ma ya ganta wani a haka ai sai ya ɗauka wata uwa na yi mata." Tura Shurafa ɗin ta yi, ta ja tsaki, juyawa ya da sauri ya kalle ta saboda ya sani tun da yake da ita baya jin ta taɓa yi masa tsaki ko sau ɗaya. Matsawa ya gaban gadon, ya juya ya fuskance ta, ya ce, "Allah ya sa dai ba ni kika yi wa tsaki ba ko?" Sake jan tsakin ta yi, saurin damƙar bakinta, jikinsa an rawa yake, ya ce, "Kambu, wallahi biyu ce ko ba ko duniya muka haifa yau sai mun raba raini da ke." Yana faɗin haka ya ɗauki Shurafa ya miƙe ya fita da ita falo tare da zare kiɗin ƙofar ya ajiye a falo. Ya tarkato mata kayan wasa har da na barna ya zuba mata a gabanta, ya je ya datse ƙofar da makulli. Sai da ya tabbatar ya ɗauke wa yarinyar hankali da wasa sannan ya sace jikinsa ya face daga ɗakin. Tana kwance inda ya barta, ya kulle ƙofar, ya ji ya jifa da kiɗin, ya haura gadon, ya finciko ta ta jikinsa, yana mata murmushin mugunta. Ta yunƙura za ta miƙe, ya sake mayar da ita, ya danna ta a gadon ta ƙarfi, sai da bayan ta ya amsa wani ƙat. "Ina son rashin kunyan Umaima, ko ba komai zan yi hukunci daidai da abin da ya dace." Kafin ta yi magana ya ɗora hannuwansa guda duka biyu a kirjinta, ya yi yamutsa ɗinta da ƙarfi. Ta saki wata ‘yar siririyar ƙara ta ce, "Allah ya isan." Ai bai bari ta rufe bakinta ba, ya haɗe su guri ɗaya tare da kwance ta zogen wandonsa na tishumi kolo. Ya ɗauki hannu tishumi kolo, ya ɗauki hannunta ya ɗora saman jarumansa, ya haɗa da nasa, ya matsa da ƙarfi. "Ah, za ta ci daɗi," haka yake faɗa. Sake ɗaga ta ya cak ya miƙar da ita tsaye, ya zare rigar jikinta, ta saka masa kuka ta ce, "Abban Shurafa, ka yi wa girman Allah ka yi haƙuri, Allah ba da kai nake." Ɗago lulu a ɗinsa ya yi tsuba su cikin nata da sauri, ta yi ƙasa da kan nata tare da haɗe wani kuntuwar muganar da ya sanya hannunsa biyu ya kama butsinta, ya ɗora bakinsa, ya fara sarrafa su, yana lasar su, ya tsotsa ya wannan, ya saki wancan, ya kama wannan haka, wannan kuma tsotsa yake musu. Ba ta wasa ba, wani garɗi yake ji a bakinsa, ya kuwa shagala da tsotsa Shurafa abincinta yana lumshe. Sai ya tsotsa ma Shurafa abincin da yake yana lumshe ido har sai da ya sha mai isarsa, sannan ya sake babtsin yana tailu za ta faɗi. Ya yi saurin taro ta tare da jingine ta da bango, Ya durƙushe, ya zuba gwiwoyinsa a ƙasa, ya ɗaga ƙafarsa ɗaya ya ɗora a kafaɗarsa, ya ɗaga kansa, ya zuba idansa a cikin rabin gefen abun nan nata da tsokar gurin ta yi wani ja kamar ɗanyen nama, alamar ta guzu kuma ta dahu. Ya yi ajiyar zuciya tare da sanya bakinsa saman walzege shan ɗin, ya sakar mata wani hot kisses. Ya ɗago a hankali, ya zuba idanuwansa a saman fuskarsa, ya zuba idanuwansa saman fuskar ta, ya ga yadda hawa yake ambaliya. Ya yi saurin mayar da kansa ga aikin da ya sa kansa. Ya sanya harshensa kaɗan a saman gurin, yana ɗan karkaɗawa tare da juyawa, yana lasa, yana karkaɗa gurin, yana ba da wani sauti kamar sautin shan ruwan tal haka da yake. Ya jima yana lasar wurin da tanɗe shi tare da tsotse duk wani lungu da saƙo na gurin. Sannan ya sanya ƙarfinsa ya yo ƙasa da ita, ya zaunar da ita a cinyarsa tare da saita abarsa cikin fan ɗinta. Ya fara turawa, ta ƙanƙame shi, ta saki kuka tana masa magiya, jikinta yana rawa. Ta tashi, hankalinta matuƙar tashi yayi, amma shi ko a jikinsa. Ƙara shigar ta yake, yana shan baki tare da janyo wani numfashi, yana haɗa shi guri guda. Ai da ƙyar yana danna mata tsayin abar nasa cikin abun nan nata, yana ɗaga ta, yana sarrafa ta yadda yake so haka yake mata. Wata irin ƙara gabanta ta yi lokacin da ya ratsa ta, suke wani haka gas gas. A take ta narkar da shi, yana ƙara caccakarta, yana yi da dukkanin ƙarfinsa. Ta gama jikata, amma shi bai ma gaji ba. Hakan ne ya sa shi kwantar da ita a ƙasan kafet ɗin, ya ci gaba da aikata ta, yana zubar mata da hauka-haukansa. Umaima kam ta gama sallama wannan muguwar rayuwa tata da gidan onkul ɗinta, saboda ta gama sarewa shine ajalinta. Ita kam ko a tarihi ba ta taɓa jin namiji mara imani da son kai irin shi ba. Kuka sosai take, amma ya ƙi ƙyale ta, ya rinka yi mata abun kamar ba gobe. Tun tana jin sa yana caccakar ta har sai da ta daina fahimtar me ma yake da ita. Sannan ya ɗaga ta yana mai da numfashi, ya yi miƙa haɗi da salati. Sai lokacin ya jiyo kukan Shurafa, ya ɗauki wandonsa da sauri, ya buɗe ƙofar ya fita. Ya ɗauke ta gaba ɗaya, ta yi kaca-kaca da falon da kayan wasanta. Murmushi ya yi, kissing ɗin lips ɗinta, ya ce, "Ayya mamana, kin yi aiki ke ma." Zama ya haɗa mata madara, ya rinka bata tana sha sosai. Kasancewa har an yi magariba ya sa bai samu matsala ba, baccinta ta yi abunta. Ya shiga ɗakin, ya kwantar da ita a gadonta, ya nufi inda Umaiman ke kwance, ya buɗe fuskarta. Gabansa ne ya fara ganin yadda take fitar da numfashi da kyar. Dukan kansa ya ce, "Yau ma na yi barna, oh God." Ɗagowa ya shiga da ita bathroom, ya haɗa mata ruwa, ya taimaka mata, ya yi mata wanka, ya fito da ita, ya sanya mata kayanta. Shi ma ya koma ya wanka, ya ja su sallah a zaune. Ta yi sallar, tana yi tana kuka. Bayan sun idar, ta jima tana addu'a, tana kuka, tana faɗawa Allah ya kawo mata ɗauki cikin wannan ƙaddararriyar rayuwar tasu da ta kasa samun ta goma shi farin ciki koko kaɗan a cikin haka. Haushi, takaici da tsanar Hamid na zagaye lungu da saƙo na jikinta. Ta tsani mutum mara imani irin Hamid a rayuwarta. Da ƙyar ta iya tashi, ta koma saman gado ta kwanta, ta rungumo ‘yarta. Har a lokacin kuka take, inda shi kuma duk jikinsa ya sanye da irin kukan da take yi. Ba babban abun da yake ƙara damunsa. Ita ko kaɗan ta ƙi yarda su haɗa ido, kuma ta ƙi aminta ko kalma ɗaya ta shiga tsakaninsu. Sannan ta ƙi bashi damar rarrashinta. Duk ta inda ya biyo mata sai ta zulle. Dole haka nan ya miƙe ya fita, ya je ya saki ɗakin da yake ciki, ya ɗebo kayansa ya dawo da su ɗakin da take. Amma yana zuwa ya je ta kulle kam da ke, sai falo ya kwanta. Ko da gari ya waye ma, duk yadda ya so ya buɗe ta buɗe masa ƙofar ya shiga ya yi alwala, ƙi ta yi. Sai sauka ya yi shiga masallacin hotel ɗin, ya yi alwala, ya yi sallah a can, ya zauna ya azkar ɗinsa. Sannan ya dawo ya sake murɗa handle ɗin, har a lokacin ƙofar a rufe take. Ya yi ƙofa kawai ya koma ya kwanta a falo. Ita ma idan ta biyu tana nan a saman sallaya tana azkar. Ya murɗa ƙofar har ya gama, tana jinsa ta ƙi buɗewa saboda ko ganinsa ba ta sanyi. Tana idarwa ta koma ta kwanta, ta ci gaba da baccinta. Sai da rana ta ɗaga sannan ta tashi ta yi wanka, ta sa kayanta. Sai a lokacin ta samu damar buɗe kayan da ya shigo da su jiya. Tarkacen kayan ciye-ciye ne da lashe-lashe. Ta ɗauki gurasa mai zuma da wata fresh milk, ta zauna ta ci ta ƙoshi. Sannan ta buɗe ƙofar ta fita, ta nufi firij, ta zauna a hankali ta fara jera kayan a ciki ba tare da ta ko kalli inda yake ba. Zuba mata manyan idanuwansa ya cikin mamakin yadda lokaci guda yarinyar ta canza halinta, take neman zame masa mara kunya. Ta san yana falon, amma ko inda yake bata isa ta kalla ba, balle ya sa ran za ta gaishe shi. Miƙewa ta cikin yanayin tafiyarta mai nuna alaman ta ji jiki, ta juya da nufin shigewa ɗaki, ta ji ya kira sunanta. Tsayawa ta yi cak Ba tare da ta juyo ba, ya taso ya matso gaban ta, ya riƙo hannunta ya ce, "Me yasa ke ma ba kike so ki zama cikin matan da suke kwana cikin fushin mazajensu da na ubangijinsu? Iyakar sani na, Ummu Shurafa, da baki da wannan bauɗaɗɗen, da baki da wannan bauɗaɗɗen halin. Zaman da muka yi na baya, ke ɗin mai tausayi na ce da son farin ciki na fiye da naki, amma yanzu duk kin canza min. Mene miki da zafi haka? Ina ganin kamar ni ne kika yi wa laifi, ni ne ya kamata na yi fushi, amma ke kin fi ni fushi. Me yasa hakan, Umaima?" Ta lallai wannan mugun fa mugun ne. To mu dai je zuwa. Yana magana yana ƙoƙarin janyo ta jikinsa, janyewa ta yi ƙasa da sauri tare da shigewa ɗaki, ta faɗa saman gado ta saki kukanta mai sosa masa zuciya. Shigowa ya tarar da ita a kwance, ya matsa kusa da ita ya zauna, ya riƙo hannunta ya ce, "Ban san me yasa kullum ni nake zama mai laifi a gurin ku ba. Ban san me yasa rayuwata ta take kasa samun farin ciki da ya dace. Umaima, Allah ma shaida na ne, ina son ki, son da ban taɓa yi wa wata ƴa mace ba. Matsayin ki daban ne a gurina, tunda kina da qualities ɗin da babu macen da za ta aura, babu macen da zan aura ta bani irin su. Amma ba zan ɓoye miki ba, rayuwata da ke ba za ta ɗore haka ba. Tun iyayenmu suna cewa cutar da ke nake yi, ina ƙin yarda, har an kai lokacin da ni da kaina nake faɗa wa kaina zamana da ke akwai cutarwa. Baby, ba zan iya rayuwa babu ke ba, amma zan yi abu ɗaya wanda nake fatan zaki fahimce ni a cikinsa. Umaima, zan yi aure." Duk ta ɗauke wuta na wasu sakanni, bai kula da halin da take ciki ba, ya ce, "Ba ni da ra'ayin zama da mace sama da ɗaya, amma kaddara ta zaɓa min Salma. Tsohuwar budurwata ce tun ta ƙuruciya, kafin haɗuwata da Sadiya ita muka fara soyayya da ita, tun ban san ma abin da son yake nufi ba take so na aure ta. Aure ne ya raba mu da yaranta uku. Yanzu haka suka rabu, sun rabu da mijinta. So tun kafin na kwanta rashin lafiya muka haɗu da ita, har muka yi musayar namba. Kafin nan na fara jinya mun yi magana da ita, har na yi mata alkawarin zan tura a yi maganar aure na da ita, kuma sai wannan abun ya faru. So yanzu dai na ce mata cikin satin nan za a je a yi magana, kuma har na faɗa wa Daddy." Tun da ya fara maganar ne numfashinta yake bugawa da ƙarfi, tana yi masa wani irin kallo da ba za ta iya cewa ga irin shi ba. Har ya gama maganarsa ya riƙo hannunta ya ce, "Na san ba zan samu matsala daga ke ba, Ummu Shurafa. Za ki bani haɗin kai, shi yasa ban yi ɗar da sanar da ke ba. Kuma na sani ba za ki samu matsala da Salma ba, saboda tana da kirki da sauƙin kai, kuma tana son ki tun baki san kanki ba. Ta san ki, saboda duk wanda ya san ni ya san ki, ya san matsayinki kuma a gurina. Umaima, ban ɓoye mata ba, na faɗa mata matsayinki a gona, ke ɗin ta daban ce, saboda ke amana ta ce a gurina, kuma ke farin ciki na ce." Kallon da ya ga tana yi masa ne ya sa shaɗiye maganarsa. Daidai lokacin wayarsa ta yi ringing, ya ɗauko ta da sauri ya duba tare da yin murmushi, ya kara wayar a kunnensa ya ce, "Yar halak, yanzu maganar ki nake hati, ashe ke ma ina ranki." Shiru yayi, sannan ya kuma murmushi ya ce, "To alhamdulillah, nan da sati 2 kin zama tawa kenan. Ok, to bari an jima za mu yi magana." Yana faɗin haka ya juya gurin Umaima da duk yadda ta kai da saurin kukanta, yau hawayenta sun kafe kaf, sai zugin zuci da tafasa da zuciyarta take. Abun da shuwa masu kishin gado, abunka abunku da shuwa masu kishin gado. To ana kishin gado ne dama, ana gadon kishi. To kallon kallo suka tsaya suna yi kafin ta yi ƙarfin halin miƙewa za ta bar gurin. Ya yi saurin rikota, shi ma ya miƙe, ta juya ta zuba masa jajayen idanuwanta, jikinta da bakinta sai rawa yake yi, sai yanzu hawaye suka samu nasarar zubo mata. Cikin in'ina ta ce, "Sa gaske ni Abu." Tana faɗin haka ta fincike hannunta, ta ɗauki ‘yarta da ta tashi daga bacci, ta nufi batirin da ita, ta cire mata kayanta, ta sanya ta a cikin bat ɗin. Amma haka nan tun da ta durƙushe ta kasa tashi. Jin zuciyarta take yi kamar za ta faso kirjinta. Wai ita Umama ita za a yi wa kishiya, kishiya ma kusan sa'ar yayarta Jamila. Kuka ya kuma ƙwace mata, wannan karan har da shishshika. Ashe da gaske ne da mata suke cewa ko labarin mutuwa bai kai na kishiya ciwo ba. Allah ka kashe ni na huta. Abin da ta furta kenan. Ji ta an sanya hannu an ɗago ta, ta ɗaga kanta ta dube shi da sauri, shi ma ita ɗin yake kallo, idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir. Har ta kiransa yake jin ciwon kukan Umaima, ya rasa me yasa kullum shine yake zama sanadiyan kukanta, kullum shine sanadin bakin cikinta, ya rasa yaushe ne zai zame wa Umaima farin ciki a rayuwa.
Ya ji komai da ya faru tun daga kwanciyarsa jinya har kawo yanzu a gurin Anti Zara. Ya sani sare ba ra'ayinta ba ne sake rayuwar aure da shi. Tausayin ta gare shi da sadaukarwa da kuma gudun ɓacin ran iyayen nasu shine yasa ta aminta da aurensa. To wai shi me yasa ma yake son ya ƙara aure? Iyakar sanin shi, shi ba mai son tara iyali ba ne, kuma babu abin da yake so a gurin mace wanda matarsa ba ta da shi. To wai ma me yasa ya kasa bijirewa auren Salma ne? Janye jikinta ta yi daga nasa a hankali, sai yanzu ta samu ƙwarin gwiwar buɗe baki a sanye cikin sarewa da sallamawa farin ciki ta ce, "Kishiya, kishiya za ka min uncle, me ne maka? Me yasa ba za ka ba mu damar gyara aurenmu ba da tsarkake shi ba? Sai ka zaɓi ka kawo wata cikin rayuwarmu a lokacin da muka fi buƙatar kusanci da juna. Ko ba don komai ba, don rayuwarmu yanzu, rayuwar 'yarmu. Ba zan ce maka kada ka yi aure ba uncle, amma ka sani tun da na taso a zuriyarmu ban ga gidan da ake zaune da mace sama da ɗaya ba. Wayyo ni Umaimatu, me yasa kaddarori na suke da tsauri ne? Wayyo al." Sauri rufe mata baki yayi da nasa, ta ture shi da sauri saboda ji ta yi kamar ma ya sanya mata garwashin wuta ne a leɓanta. Ta ƙarasa gaban Shurafa da take ta wasan ruwa, ta ɗauki sabulu ta fara saɓawa yarinyar ba tare da ganin komai ba saboda zuciyarta da ta yi mata nauyi. Da sauri ya ƙaraso ya janye ta saboda ya gama neman kashe yarinyar take. Ya ƙarasa mata wankan. Lokacin da ya fito tana haɗa kayanta a trolley. Ya tsaya sake da baki yana kallonta. Bata ɗago ta kalle shi ba har sai da ta gama ta miƙa masa hannu domin ya bata yarinyar, amma ya ƙi. Haushi ne ya sa ta jan akwatin ta za ta fice. Ya sauri riƙe ta ce, "Kina hauka ne babyn uncle? Ina za ki je da safen nan?" Dagowa ta yi da idanuwanta da suka daɗe da canza kala zuwa jajaye, ta watsa masa wani mugun kallo ta ce, "Gida za ni Abdulhamid, idan na ci gaba da zama da kai a ƙasan nan sai ka kashe ni. Ka yi wa Anti Jamila asarata, don na tabbata ita kaɗai ke da asarar rashina." Tana faɗin haka ta figi jakar kayanta, ya kuma finciko ta jikinsa. Jikinsa yana rawa ya ce, "Ki wa girman Allah ki tsaya ki fahimce ni Umaima. Wallahi ni ma ba san auren nan nake yi ba. Ban san me yasa ya kasa cewa a'a ba. Na kasa cewa a'a. Na kasa. Please Umaima, ki yarda da ni, ki karɓi auren nan a matsayin kaddara. Ki amince da ni, wallahi ba zan taɓa cutar da." Maharin da ta ɗauke shi da shi ne ya sa shi haɗiye maganar. Ba ta damu da yanayinsa ba, ta ɗora da cewa, "Ya isa ka Abdulhamid, ya isa. Ƙaryan nan taka ta ishe ni. So nawa kake cutata? So nawa ka cuce ni? Cuta ta nawa, cuta kuma ta nawa kake son yi min Hamid? Ka lalata min ƙuruciyata wajen jarabarka da ka yaudare ni da kalamanka na ƙarya. Na saba wa Ubangijina, ka yi min cikin zina na haifa, ina kallon Shurafa a matsayin ciwon da ba zai taɓa warkewa a rayuwata ba. Sannan yanzu ka zo min da maganar aure, auren ma ba na yarinya mai ƙarancin shekaru ba kamar ni, na guzuma, sa'ar sa'ar yayata, sannan guzumar ma kan rasa wadda za ka haɗa ni da ita sai Salma. Hamid, Salman da babu wanda bai san tambari da kirarin gidansu ba, ba kishiya, ba ɗan miji, babu uwar miji. Wannan shine kirarin da ake wa uwar Hamid. Tun ina ƙanƙanuwa na san da wannan kirarin. Sannan yanzu ka zo saboda tsabar kai ɗan akuya ne, ƙaramin mara kunya, ka ce min wai mutuniyar arziki ce. Oke, na yarda a gurinka, tunda idanuwanka sun rufe, Salma mutuniyar arziki ce, amma ni a gurina bata isa na haɗa miji da ita ba. Wallahi na haƙura da kai Hamid, na bar mata kai. Kama ta yi da sauri ya rufe bakinta. A duniya babu kalmar da ya tsana kamar ya ji tana furucin ta haƙura da shi. Girgiza mata kai ya ce, "Naji, na ji, na ji, duk na ji Umaima, amma ya zan yi? Wallahi ji nake kamar idan ban auri Salma ba mutuwa zan yi. Kamar yadda nake jin idan na rabu da ke zan mutu. Dan Allah ki bani haɗin kai Umai." Kokowa suka rinka yi sosai, ta kan sai ta fita, ita kan fa dole dole fa sai ta fita, inda shi kuma ya dage akan ba za ta fita ba. Daga ƙarshe cilla ta yi saman gado ya fice, kulle ta ta waje. Kifa kanta ta yi a saman filo ta rinka kuka kamar ranta zai fita, tana ji dama mutuwa kawai ta yi ta huta, in dai mutuwar hutu ce a gare ta. Shurafa ce ta rarrafo ta kwanta a jikinta, ita ma ta sa kukan. Miƙewa ta yi ta ɗauki yarinyar tana kuka, ta sa mata kaya, Ta bata nono ta sha, ta sake koma ta kwanta, tana jin zuciyarta kamar ta yi wa tsalle ta fito waje. Abin nan na Hamid kamar wasa, sai da suka ƙara kwanaki 10 a Saudiya babu wata magana da ke shiga tsakaninsu. Sai dai kawai idan zai fita da safe ya kulle ƙofar falon, idan ya dawo ya buɗe ya shiga ya yi abin da ya ga dama. Duk yadda ya so ya ga ya shawo kanta, ta ki shawowa. Ta kai ta kawo ma ba sa haɗa ɗaki. In dai yana nan to ita kuma za ta kulle kanta a ɗaki. Ta yi ni bata fita ba. Ya sha tashi cikin dare yana bugarta, yana buga mata, yayi ta dukan ƙofar yana yi mata magiya, amma kamar ma bata ma san yana yi ba. Haka nan a daddafe suka yi kwanaki 10 suka ɗauki hanyar Naija. Ta so bata ce masa ƙala ba har suka isa katafaren gidan da ya gina a tudun Yola mai fal biyu har ciki. Ɗan tazidin ya shiga da su suka fita, ya sallame su ya nufi wata ƙofa ya buɗe suka shiga. Ta bi falon da kallo, ya yi kyau sosai. Sai kafar benin ya nufa, tana riƙe a hannunsa. Shurafa tana ɗaya hannun. Ya buɗe wata ƙofa ya ja ta suka shiga, ya sauƙi Shurafa da ke bacci, ya wani sai a wani ƙaramin gado ya kwantar da ita da ke gefe. Ya mayar da ƙofan ya danna mata ki, ya tako zuwa gabanta. Ya kai hannu zai riko ta, ta zille da sauri ya murmushi ya fara balle botul ɗin rigarsa, ya balle bel ɗin wandonsa, ya zahara shotnika ɗin jikinsa, ya nufo ta, jikinsa na rawa ta janye. Tafko ta yi da ƙarfi ya ce, saboda zan yi aure Umaima sai aka ce miki mijinki zai ƙara aure ki ƙaurace masa, ki daina kulawa da shi, ki daina sauraron kukansa da buƙatarsa? Hakan shine zai sa ya sauke fasa abin da Allah ya hukunta masa? Kada ki mayar da kanki jahila bayan na sani. Bakin gwargwado iyayenmu sun ba mu ilimi, kada ki biye wa son zuciya ki cutar da mu Umaima. Ina son ki, kina sona, kada mu zalunci kanmu. Ƙarin aure ba shine ke rusa zaman lafiya da farin cikin gida ba. Rashin fahimtar juna, ki yarda da ni, ina son ki. Yana faɗin haka ya janyo ta jikinsa ya ci gaba da famfata da kalamansa masu saurin canza mata tunani. Duk da haka kuka take, haka nan ya rinka sarrafa ta, tana kuka tana komai. Ya raba ta da komai na jikinta, ya kwantar da ita ya rinka aika mata da saƙonsa yana tsotse. Haka nan ba don tana jin daɗi ba. Ya yi abin da zai ya ɗaga ta ya je ya wanka, yana fitowa wayarsa ta yi ringin, ya ɗauka da sauri, jikinsa har rawa yake, ya kara wayar a kunnensa ya ce, "Hello my love, gani nan fitowa." Kalmar ba ƙaramin girgiza nutsuwar da lafiyar jikin Umaima ta yi ba. Ta zuba masa ido yadda yake ta sauri yana son kayansa, bai ko ta bi ta kanta ba ya ficewarsa. Ta miƙe da ƙyar ta leƙa ta windo ta ga yadda yake wani gudu-gudu ya shiga motarsa ya fice. Tana tsaye jikin windon wani malolo ya taso mata a zuciyarta. Yanzu duk wannan saurin da yake saboda wata mace yake yi? Yana ganin halin da take amma ya tsallake bata saboda buƙatarsa ta biya ko? Da wannan tunanin ta yi wanka ta fito ta shiga kicin ta ɗora ti, ta dawo falo ta zauna. Tana zama ta juya ta je kukan Shirafa. Ta miƙe ta haura ta ɗauko ta, ta dawo ta zauna. Har a lokacin idonta bai daina zubar da ruwa ba. Daidai lokacin wayarta ta yi ringin, ta ɗaga da sauri ganin nan ba Anti Jamila ta ce, "He he hello anti, yaushe za ki zo?" Yadda ta yi muryar ‘yar uwar tata ta san ba lafiya ba, ta ce, "Ya dai ya faru Umaima? Na ji daji ya ce mijinki aure zai saura kwana 3 ɗaurin auren, haka ne?" Ajiyar zuciya ta ita ce, "Haka ne Anti Salman. Sam gidan Alhaji Musa zai wai Salman gidan Alhaji Musa zai aura." Katse ta yi da sauri ta ce, "Kutumar uban can, wannan tsinanniyar gantalalliyar yarinyar zai zo ya auro miki Umaima? Kai ya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin musifa ce ne Umaima? Me kika yi masa haka da zai miki wannan hukunci?" Cikin kuka da bata san yaushe ma ta fara ba ta ce, "Ban sani ba anti, wallahi iyakar sani na ban yi wa Abdulhamid komai ba. Anti, me yasa rayuwata na ta zama wayo Allah na zama karfa wacce bata da rabon farin ciki? Me yasa kowace masifa take faɗowa kaina ne anti? Anti, me yasa su mama da abba suka mutu suka bar ni? Allah Allah, da na san wannan muguwar rayuwar zan riska bayan mutuwarsu da na bi su mun tafi tare." Da ƙyar Jamila ta iya rarrashin Umaima saboda yadda take kukan bilhaƙi da gaskiya. Ta ce, "Babu komai Umaima, ki kwantar da hankalinki, ki ci gaba da yi masa biyayya, ki yi haƙuri da duk abin da zaki ji ko ki gani. Umaima, da haƙuri da rashin sa takin su kaɗan ne. Idan kuma kika yi haƙuri za a yi da ke, kuma shine shi mai zalunci baya tabbata. In dai Hamid ya yi aure ne saboda ya zalunce ki, da sannu za ki ga sakayya ba tare da kin je ko ina ba. Yauwa, kuma na san kin san komai game da gidansu. Ki shirya ki ba su zama. Kishiyarki ba sa zama da kishiya balle ke.
Da duk inda Hamid ya zauna ba shi da zance sai naki, ba shi da hira sai taki. Sannan ko ba dan wannan ba, saboda kyawunki da kuruciyarki, Salma za ta zafafa kishinta a kanki. To ki je ki ƙasa, ki je to ke ki ƙasa da naki, duk da kowa ma ya sani namu na gado ne, ba ma iya control ɗinsa idan ya motsa, amma ki rinka daurewa, kina dagewa, kina basarwa. Kada ki yarda mijinki da kishiyarki su gane rauninki ta wajen kishi, musamman ma kishiya Umaima. Kada ki kuskuren nuna mata ke raguwa ce. Sannan ki riƙe Allah, ki cire kasala, ki rinka tashin tsakiyar dare kina faɗawa Allah damuwarki lokacin da kowa yake bacci, da sannu Allah zai kawo miki mafita. Umaima, wallahi daga Daɗi har Hajiya babu wanda ya amanna da auren nan, kawai dai dan babu yanda za su yi da shi ne. Kin san mijin naki da dan murɗaɗɗen mutum ne, yana da murɗaɗɗen hali akan ra'ayinsa. Saboda haka ko kaɗan kada ki ga laifinsu, kuma kada ki ga laifin shi. Shi ma ina zargin bayin kansa ba ne, saboda na san tarihin soyayyarsu da Salma tun zamanin ƙuruciya ma bai so ta ba, balle yanzu da ta zama abin da ta zama. Kukanta take yi ƙoƙarin tsayarwa ta ce, "Amma anti, aka zan ci gaba da zama da shi bana da wani amfani a gurinsa sai lokacin biyan buƙatarsa. Idan naki ya gwada min ƙarfi, babu ruwansa da halin da zan shiga, kawai shi dai buƙatarsa ta biya. Anya Hamid yana sona ko anti, kamar yadda kike tunani?" Ajiyar numfashi Jamila ta ce, "Karki damu da wannan Umaima, ni dai alfarma ɗaya zan nema a gurinki, duk rintsi kada ki yadda karatun ki ya salwanta, ki tsaya kai da fata wajen ganin kin gama karatun ki, ki fitar da shi daga zuciyarki Umaima. Ina da tabbacin duk ma inda ya je zai dawo gare ki, saboda ke din is a naturally kina da qualities inda ba duk mace bace take da su." Da waɗannan kalaman ta rinka rarrashin ƙanwata ta har ta tursasa ta akan ta je ta yi masa girki. Ba ta yi musu ba, tana ajiye waya ta tashi ta je ta shiga kicin ta fara shirya masa dinner tare da kunna karatun Alkur'ani mai girma saboda rage wa kanta kuncin zuciyar da take ciki. Bayan ta gama ta shiga wani ɗaki a ƙasan. Abun ya so ya bata dariya. Ɗaki guda ɗaya ka ware na wasan shurafa ne. Ajiye ta ta yi a ciki, ta nufi sama ta yi wanka, ta yi kwalliyarta mai kyau tsari. Ta dawo falo ta zauna tare da ɗauko shurafa motar wasanta, ta ɗauko ta, ta ci gaba da zagayawa a falon tana ta ɗebe wa uwata ta kewa, suna ta dariyarsu. Sai dai idan lokacin sallah ya ta tashi ta yi sallah, ta dawo ta zauna. Haka har lokaci ya ja, tashi ta shiga ɗakinta ta sake shiryawa cikin kayan baccin. Tana tsaka da fesa turare ya shigo gidan. Ya ga yadda ta gyara ko ina, sai abun ya burge shi. Umaima akwai tsafta, komai nata kaf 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 cikin tsarin. Cikin sauri yunwa yake ji sosai saboda shi ya da wuya kuma baya yarda ya ci abinci a waje, sai dai a gidan. Sai dai in kuka kalli ya ci abinci a waje, to ba a nan ƙasar mu Najeriya yake ba. Dining table ya nufa ya zauna yana buɗe abincin. Kamshi ya dake shi, ya lumshe idonsa ya buɗe tare da fara zuba abincin. Daidai lokacin ita kuma ta gama lallaba shurafa, ta sauko da gudu gudunta ta koma ta domin ɗaukar wayarta. Tun tana saman ya kura mata ido yana jin wata muguwar faɗuwar gaba. Yarinyar komai nata ɗaukar hankalinsa yake. To wai shi menene ma ya ja ra'ayinsa ga Salma har yake sha'awar aurenta? Ita ba kyau na a zo a gani ba, ita ba diri ba, nagarta babu, ita ba komai, amma yana jin kamar zai zauce a kanta. Amma dai ya sani koma me yake ji akan Salma bai kai komai yadda yake ji akan Umaima ba, saboda duk inda yake a faɗin duniya, in dai a cikin hayyacinsa yake, to ita kaɗai yake tunawa ya ji daɗi. Bai ji ƙarasowarta ba sai ya ji sautin sassanyar muryarta ta ce, "Sannu da zuwa." Firgigi ya dawo hayyacinsa, ya sakar mata murmushinsa mai tsada, ya lumshe idonsa tare da buɗewa. Daidai lokacin da ta bar gurin ta matsa kusa da center table ɗin, ta ɗauki wayarta ta juya za ta wuce. Ta tsinkayo muryarsa yana faɗin, "Hati." Tsayawa ta yi cak, ya taso a hankali ya sanya hannunsa ya tallafo faffaɗan hips ɗinta da ya baje cikin blue ɗin rigar baccin jikinta iya gwiwa. Ya ja numfashi mai ƙarfi ce, "Ba za ki tambaye ni me yasa na je na kai dare ba ban dawo ba?" Wani mugun yawu ne mai zafi ta haɗe tare da kaɗa kai ta yi gaba za ta tafi, saboda ba ta jin za ta iya furta masa kalma ɗaya mai daɗi a yadda take jin zuciyarta na tafasa idan ta gansu, idan ta gan shi. Sake riko ta ya ce, Na je gurin Salma ne akan tsare-tsaren yadda bikin zai kasance. So abun da ya zo unexpected, babu wani shiri, ba zan samu damar yi mata lefe ba. Shine ta ce na bata miliyan 1.5 ta sai kayan fitar biki.
So na ji na cire na bata, shine nake so ke ma ki faɗa min abin da kike so na yi miki. Kuntun melesi. Shi ne ma bata yi magana ba ma har da ɗan kare da bata wayo ba, za ka ce bata tambaye ka ba, kuma dama wannan labarin za ka bata. Shi kenan hawan jini zai kashe jarumanmu. To ni kuma hawan ruwa ya kama ne, zan je in sha ruwa yanzu yanzu nan sai in dawo ko? Shi kenan sai mun dawo an jima.